Abin dogaronmu, Khalas Hausa TV, majiya ƙwaƙƙwara. Sanin yau da kullum, abin dogaronmu, Khalas Hausa TV.
Sarki Umar ya ce an yi muku jinjina, an yi naɗi lafiya. Sarki ya kira ku zauna lau lafiya.
Shiri daga masarautunmu. An gudanar da ƙasaitaccen bikin naɗin Sarkin Fulanin Badagiri, inda dubun dubatar jama'a suka halarci wannan ƙasaitaccen biki. Ga dai yadda bikin ya kasance.
His kind of profession, that is cattle rearing. Umar arrived at Sako village in 1951 and began with work with kind of profession at Sako Beach, Seme border, Badagry West. Badagry West. He worked in Sako for just little time. During the process of serving Sako, he was hardworking and committed. Sako and Boglo were intimate friends. Sako introduced Umar to Boglo because Fulani that take care of his cattle left the ranch, which Alhaji Umar relocated and take care of that Boglo in Boglo village to work with Boglo as cattle rearer then. Umar continued his profession job with Boglo. He started with just seven cows only. After many years of taking care of those seven cows, those cows multiplied as a result of hard work and commitment toward his job.
Takaice dai wannan word of encouragement
Gaskiya ne.
zan yi. Jama'a, barkanku da zuwa. Yadda kuka zo wannan biki lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin, mai martaba.
Wannan sarki namu, Alhaji Usman Muhammad.
Haka nan.
Allah ya ɗaukaka ka, kuma wannan shugabanci da Allah ya baka, Allah muna godiya, kuma Allah ya ƙarfafa ka, kuma jama'an da suke ƙarƙashinka muna fata za su yi maka biyayya.
Haka nan na.
Kai kuma muna fata kai kuma za ka yi musu adalci.
Gaskiya ne.
Abin da ake so ga shugaba kenan.
Wannan haka nan.
Saboda haka, a madadin Sarkin Hausawa na Lagos da Sarkin Fulani na Lagos, jama'a suna muku murnan zuwan wannan wuri da kuka yi gaba ɗaya.
Masha Allah.
Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Masha Allah, mai martaba.
Sarkin Fulanin Badagiri, a taƙaice dai kaga irin jama'an da ka tara.
Wannan haka nan.
Kuma mu muna zuwa wurare ana taro kuma ana wankan sarauta.
Gaskiya ne.
Amma wannan wuri da muka zo a yau ya ba mu mamaki. Dan a 'yan shekarun nan na baya ba mu taɓa ganin jama'a irin wannan ba.
Kullum in na tashi magana, ina magana akan haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai. To ina sai ja kan hankalin 'yan uwanmu Fulani da Hausawa da duk wani kabila na Arewa. Wallahi ba in babu haɗin kai, babu inda za mu je. Yanzu ku ji ba abun mamaki wurin nan. Babu kabila da babu wurin nan. Hatta area commander na 'yan sanda yana wurin nan. Wannan abin ya nuna cewa waɗannan mutanen da suke zaune nan wurin suna zaune da mutane tsakaninsu da Allah kuma da zuciya ɗaya. Kuma in kuka kalli irin hada-hadar da ake yi a bakin boda a Badagiri, baka taɓa jin wani tashin hankali wanda ya taso ya buwayi local government ba, ya buwayi Kabiyesi, ya buwayi ma'aikatan da suke nan. Da haka wannan ya nuna cewa waɗannan mutane suna zaune tsakaninsu da Allah da juna lafiya. Shi ya kawo wannan. Da haka jama'a, don Allah ina kira gare ku, ba maganar siyasa ba, babu abin da zai ci gaban babu haɗin kai. Da haka dan Allah da Annabi, jama'a, haɗa kai, a daina haɗin kai irin na zuwa masallaci. Ka haɗa kai kawai da an je an yi sallah ka koma baya kana zagin wanda kai sallah tare da shi, wannan ba haɗin kai ba ne.
Other invited guests, I'm Major H. Shamaki, and it is honorable to have been invited here, and with great humility, I stand before you all. We the security agents Our advice is this. You have found yourself in a community which have hosted you for years, and as such, for them to have given you titles, it has shown that you have lived in peace with your host community. And it is our humble belief that that will also continue in that manner. From our own end, we have never had any excuse or any reasons to hear that your own the Fulani community have had any case here in Badagry. Please, we want to encourage you to keep it up. Continue to live with your host community and build a very, very good rapport with them. You have lived here for long. We've just heard the history of how your forefathers established a very, very firm relationship with the earlier kings in this Badagry. It is our earnest prayer that you will continue and you will toe that path for the greater peace of Badagry.
Yau da kullum abin dogaranmu, Khalas Hausa TV, majiya ƙwaƙwara. Sanin yau da kullum abin dogaranmu, Khalas Hausa TV.